إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 20 daidai ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabul hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 36, shine babu ma ja annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tafa mudtabi'an. Babi ne da zai mana bayanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya zo aikin haji, to a dawafinsa na farko, dawaful qudum ake cewa, to yana yin ainihin wato dawafi da yin ainihin al-idba'u, shine da rufe kafaɗarsa ta hagu da kuma bayyanar da kafaɗa ta ainihin wato dama, amma fa cikin dawafin kawai shine shi mayafin naka, an gane gefen mayafin sai ka tattaro su gaba ɗaya ka yafa a nan, ɗayan ka jawo shi nan, ɗayan kuma ka yafa shi shi ma a nan, sai ya zamo nan ta hammata nan ake zuro su, ta hammatar ka nan za ka zuro shi ka yafa a nan, an gane da kyau ko? Shi ma ɗaya ainihin ɓangaren shi ma ka ɗauko shi ka yafa shi a nan, nan hammatarka da nan sai ya zama a buɗe, nan kuma a rufe, ya ke cewa al'ibdiba'u. Dan Allah ana ganewa? Zai ƙara fassara mana shi nan gaba. To yin wannan ana yin sa ne a ɗawafin farko, ɗawafin da ake yin sassarfa, sai ka kiyaye da kyau. Ashe kaga duk ɗawafin da ba a sassarfa ba a yi. Shi kuma wani ba sassarfa mun faɗa guda uku nan ba? To sai dai shi in ka sa shi ba za ka cire ba sai ka yi ɗawafin guda bakwai. Ba kamar a ce in kai ukun ba ne shi ma ka cire ka lulluɓe. An gane, kamar da can ba an ce a yi sassarfa a ɗawafin farko guda uku ba, shauran kuma a yi me, a yi tafiya normal. A'a, to sai ka kiyaye. Ashe ɗawafin farko da ka zo ne ko na umrarka ko na aikin hajjin ka ma dai, a shi ne kaɗai ake yin ittiba'i, daga shi ba wani ɗawafi da za a ƙara yi. Yanzu za ka samu wasu jahilai tun daga miƙati suke yin ittiba'i, tun daga miƙati kuma har a gama aikin hajjin dindindin sai na buɗe. Kaga wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, an gane, ba sunna ba ne. Sai ka zo ɗakin Allah mai alfarma ɗin tukun, sannan ne za ka yi ittiba'i ɗin kafin ka fara ɗawafin. Kana gama ɗawafinka sai ka cire, sai ka yafa, ka rufe ka faɗa sosai, saboda za ka yi sallah raka biyu ta ɗawafi. Sai ka ga har sallah raka biyu ta ɗawafi suna yi, kuskure ne, domin haramun ne ka yi sallah ka faɗa ka buɗe, ko guda biyun ko ƙwaya ɗayar, a rinƙa kulawa da kyau. Saboda ka za ga sun gama ɗawafin kuma ba za a ƙara mai da shi a rufe kafaɗar ba, a ce za a yi mai a ci gaba da ainihin sallah kuma shikenan ba za a ƙara yi ba. Sai kuma wata shekarar Allah ya kawo ka ɗawafin ifada nan gaba ba za a yi ba, ɗawafin yau da gobe da kake shiga kai duk ba za a yi ba, duk ba za a yi wannan ittiba'in ba. Da Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا قبيصة عن سفيان عن ابن جريج. Gashi dai ta dalisi, Ibn Jurayj mudallasi ne, gashi babban malami ne, yana da dalisi, amma duk da tadalisin nan, duk da an da ya amfani, hadisi ya tabbata ya inganta, saboda yana da shawahid, an gane, ba da wannan isnadin kaɗai muka inganta shi ba, amma da wannan isnadin ne sai mu ce akwai ana ta Ibn Jurayj. An Abdul Hamidi an ibn Ya'la an abihi, daga babansa Umayyatu kenan, Umayyatu kenan, ina fata an gane, Ibn Ya'la annan nabiyya Ibn Ya'la, Umayyatu ibn Ya'la ya ce mana, Ya'la a annan nabiyya cewa annabi dafa bil baiti, yayi dawafi ga ɗakin Allah mai alfarma, mutabi'an, yana mai ittiba'i, wa alaihi burdun, an gane, kuma sanye an bargo ne da shi a wannan aikin hajjin. Akwai ruwa da suka ce akhdar, kore ne, yana sanye da bargo. To da bargon da yake lulluɓe da shi, da bargon ya ittiba'i din, shine ya yafa shi a ɓangaren hagu, an gane, ya lulluɓe kafaɗarsa ta hagu, ya fito da kafaɗarsa ta dama.
Duk malamai sun ce wannan wai wani hikimar yin sa ka bayyana kwanji, ai zai bayyana. Shi yasa ake cewa ittibai, ai da kwanji aka ɗauko shi. Duk nan kwanjin ai zai bayyana. Wannan shi ake cewa kwanji. To ai in ka fito, in ka rufe nan wajen, ai nan zai fito. Na fata an gane, nan ɗin ma zai iya fitowa tunda duk ya fashi kai a nan wajen. Ba wai lullubewa kai jikinka gaba ɗaya ba. To so ake wai ƙarfinka ya bayyana. Kafaran a wannan lokacin ba da mun san hau sama ba, suna kallon sahabbai da suke dawafi, ba shine ake wannan sassarfa ba ko? A shi wannan dawafin ai shi ake sassarfa. To so ake ƙarfinka ya ƙara bayyana. Hikima kenan, ƙarfin mu ya ƙara bayyana. Shine sai da na Umar yake cewa to yanzu duk da cewa an yi shi a baya lokacin da ake so a bayyana wa da kafirai ƙarfin mu, su ga kwanjin ma ya bayyana ko kuna dawafi. To yanzu duk da lokacin ya kau, mu dai yanzu za mu yi tunda annabi ya yi kuma mun ga ya ci gaba da yi daidai da lokacin aka yi fatawa makawa, musulunci ya kafu, duk mun ga annabi ya ci gaba da yi, mu ma za mu ci gaba da yi, in ji sai da na Umaru. Ba a cewa ai yanzu ba za a yi ba. Malam ya ce an ibni Ya'ala, an karɓo daga ibni Ya'ala, shine Safawanu, sunan ɗan nasa kenan. An abihi, daga babansa, shine Ya'ala ɗin kenan, bin Umayyata. Daga Ya'ala shine sahabin annabin, shi kuma ɗa ne ya rawaito daga babansa. Ya sunan ɗan? Safawanu, Safawanu ibn Ya'ala. Shi kuma Ya'alan shi ya rawaito karatun nan, bin Umayya shine ya zauna da annabi. Yace annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama dafa ya dawa fi bilbaitin ga ɗakin Allah mai alfarma, hala kaunihi muttabi'an, yana mai ittiba'i. Me ittiba'i? Yace an yaj'ala wasla ridaihi tahta al-ibd al-aymani, ya sanya ainihin gefen bargonsa, an gane, ƙarƙashin hammatarsa ta dama, wa yulqi darafaihi ala katfihi al-aysari, shi kuma gefen shi mayafin duk gaba ɗaya guda biyan ka yafa shi akan ainihin kafaɗarka, shi kuma ka fito da shi ta nan ta hammata, za ka taho da shi ta dama, shi bargon naka sai ka yafa a nan, shi kuma ɗayan shi ma na nan na bayan shi ma sai ka jawo shi, sai ka ɗora shi a nan, ka yafa shi a nan, ka lulluɓe dai ita wannan kafaɗar. Ita kuma ta nan hammata ake biwa da shi, sai ya zama nan a buɗe. Kaga kafaɗa da sanan dantsanka, kaga ai duk zai zama daman al-ittiba'u ɗin daga addaba'u aka ɗauko shi, shine dantse, daga dantse, wato bayyanar da dantsan dama. Dan Allah ana ganewa, da bayyanar da dantsan dama shine ake nufi. Shi wai wancan ake so yi, malam ya gani ko? Wai mutane su gani ko? Kaga kaga ne yadda za ka yi. Ka gani, gashi gashi, kaga haka ta haka, sai kai haka, kaga shi kenan, kaga nan ya fito, gashi a buɗe, nan kuma gashi, ka gani a rufe. To in za a tashi haka ake yi, ka gani haka, to sai ka taɗa wafan haka. Wasu ka ce zai fi jin daɗin ma ka ringa ɗan wannan fufutin ai, yasa aka ce sai da fufoti, saboda in kana rarrafan gaba ɗaya ma wai fufutin ma ba zai daɗi ba. To in ka gama, ka gani, kaga gashi, kalle. To wannan dantsan sun ce me hikimar yin haka? Ai yanzu an ga kibarka da ƙarfinka, akwai izhar shaja'a, bayyanar da sadaukantaka, ko ba haka ba ne? In ka gama aikin hajjin kuma, in aka gama dawafin, sai a dawo da shi haka, sai a yi haka kuma, kaga sai ka rufe duk kafaɗinka, saboda ba a sallah ka faɗa a bayyane. To kuma ba za ka yi ba, amma sai ka ga wasu har su gama aikin hajjin su kowane ɓangare kana ganin sa, amma za ka farare ne ba baƙaƙe ba ne. Ka san fararen nan akwai jahilai ba da yawa. Ku to ku daina koyi da su, kar ku ce wai lalle ku dan abin da fari yayi a kafi shi ilimi ma. Ka gane, dan shi bai je makaranta ba wataƙila, kai kuma ka je makaranta. Shi kuma addinin nan namu na zuwa makaranta ne. Dan Allah ana ganewa, in dai ka je makaranta shikenan, ba wai na farare ba ne. Allah ya datar da mu. Dan haka wannan shine ittiba'i. Malam yake cewa inna ma fa'alahu, ga karatun nan, annabi ya aikata shi ne izharan lishaja'a, kun ji ba, dan bayyanar da sadaukantaka. Karramali, kamar ramali ne fofotin nan, shi ma ba an ci an bai an yi shi ba ne dan bayyanar da sadaukantaka. Kafirai da suke rena mun san ga mun je Madina an daku, an yi zazzaɓi a can, gari ne na zazzaɓi da sun rarrame, sai aka rinka ci aka gansa a rarrama kanjame. To kuma duk raman mu sai aka ga aikin hajjin kana wani gudu gudu, an gane, kuma ka bayyana a ga dantsanka, alama ce ta ƙarfi. Wannan shine hikimar yi.
Wa alaihi burdun, ai annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama dafa bil baiti, yayi dawafi ga ɗakin Allah mai alfarma, mutabi'an, yana mai ittiba'i, wa alaihi burdun, kuma yana sanye da burgo. Wasu ka ce a'a, burdun ne bi burdin lahu hadramiyun, an gane, na mutanen Hadaram ne su suka saka shi. Wasu ka ce akhdar, kore ne, bi burdin akhdarin, da ainihin bargo kore, shine mayafin da ya yafa a wannan ainihin wato umara da ya je yayi. Wal hadisi, hadisi dalilun, wannan hadisi dalili ne ala istihbabul ittiba'i, akan ittiba'in nan, rufe kafadar ainihin wato hagu da bayyanar da kafadar dama sunna ne aikin haji, ba wajibi ba ne, in baka yi ba baka da matsala. Qala al-hafiz, babban malami hafizu, wane ne al-hafiz ɗin nan? Da malaman hadisi shi kadai suke wa lakabi da al-hafizu, duk inda ka kai da haddar hadisin ka shi kadai ne, saboda kyarma da yayi da shuhura da yayi wajen haddar hadisi, shine Ibnu Hajar. In ga sun ce ma qala al-hafiz, ka ce to wannan wane ne? Hadda ya shuhura da shi kadai ake cewa qala al-hafiz. Imam al-Bukhari fa hafizi ne. Su kuma haliman hadisi in ga an ce hafiz, wanda haddace hadisi 100,000 da isnadi, 100,000 da isnadi, shi yake ce mafa al-hafizu. To dukkan su hafizai ne malam. To amma Ibnu Hajar shi kadai ne ya samu wannan daraja da nan ce qala al-hafiz ba sai an ce Ibnu wani ba, shi yake nufi malam. An gane wannan kalmar. Qala al-hafiz wa huwa mustahabbun, ya ce wannan ittiba'i mustahabi ne inda al-jumhuri, a wajen gaba ɗayan malamai. An gane suwa Malikin banda Imam Malik, shi ya ce ba za a yi ba, shi kadai ne. Kawo ku ai jumhuri ya fi yawa, dan Allah ko shi kadai ne ya ce a shi ba sunna ba ne, san ma ba za a yi ba. Wannan hadisi ne Ya'la bin Umayyata, malam ya ce hadisi ne gangariya malam, kamar da Imamul Tirmidhi ma ya faɗa. Malam idan ka ce to ya aka yi zama ingantacce alhali mun ga ana ta Ibnu Jurayjin, shi kuma mudallasi ne, gashi kuma yana irsali ma. An gane malam ya ce inna ma saha, ya inganta ne saboda yana da shawahidu, domin Abu Dawud ya fitar da hadisin nan, an gane, daga Ibnu Abbas ma an sami irin wannan hadisin, Ibnu Abbas ya rawaito, ba shi Ya'la ibn Umayya ba ma. Yace shi ma anna Rasulullah, ga hadisin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wa sahabahu, da sahabbansa, i'tamaru, sun yi umara, min al-Ji'rana, daga wajen Ji'rana suka taso ta, faramalu bil baiti, suka yi sassarfa a ɗakin Allah mai alfarma, waja'alu ardiyatahum, suka sanya baragunansu, mayafansu, tahta abadihim, ƙarƙashin hammatocinsu, hammatarsu ta dama, ta dama kenan. Kada qazafuha, suka ɗora ta ala awatiqihimul yusra, akan kafadunsu na hagu. To kaji shi ma ya in ka ɗauko shi sai ka janyo shi kamar da nuna ma ta hammatarka ta dama, sai ka ɗoro shi a nan. Ina fata an gane, sai ya zama nan ainihin kafaɗarka ta dama kenan ta bayyana. Shi yake cewa to duk haka suka yi. Kaga wannan hadisi ingantacce ne shi kuma. To da Allah bai tabbatar mana da wannan ba, ba irin sa ɗaya da wannan ba. Kaga shi kenan mu ce to da wannan hadisi sahihi ne bi shawahidi, shi ma ingantacce ne malam. Akwai ayyuma guda tara da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin Sauri, wannan shine hadisin Sauri, Imam Sauri, an Ibn Jurayj, da ya rawaito daga Ibn Jurayj, ba ka isnadin ya ce ba, wala na'rifuhu illa min hadisi, amma fa shi kadai muka sani ya rawaito a wajensa. Wa huwa kuma hadisin hasanun sahihun, kaji ba, shi ma Imam Tirmidhi ya inganta shi, ya ce hadisi ne ingantacce, duk da ya san Ibn Jurayj mudallasi ne, sai saboda shi ma ya san ya inganta ta wata hanya. Wa Abdul Hamidi, kaga Abdul Hamidi ko Ibn Jurayj, sunansa na gaskiya Ibn Jurayj. Dama ai Tirmidhi ilimi ya tattare mana da yawa, ba wai sai ilimin nassin hadisi kadai yake kawowa ba, ilimi wajen 15 ne a cikin ilimin hadisin nan. An gane, to da ilmin rijali ma a ciki. Me ilmin rijali? Shine tantance ma wane ne Abdul Hamidi. Sai ce huwa Ibn Jurayj bin Shaybata an ibn Ya'la an abihi wa huwa Ya'la, shi ma baban nan nasa bari a ga ma wane ne, huwa Ya'la ibn Umayyah. An kama wani ilimi daban ko ba kama ba? Ya ga cewa ilmin rijali kuma duk mazajen da aka kawo ma a faɗa ma wane ne shi, ya sunansa, idan alkunyarsa aka kawo a fito ma da sunansa sosai ka ji, in babansa aka faɗa wane ne baban nasa din, shi ma wani ilimi ne daban wanda Imamu Tirmidhi duk ina tattaunawa tunda muka fara karatun nan, duk a muƙaddama mun yi wannan jawabin. Malam yake cewa ga kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi. Daga cikin fiƙin wannan hadisi ko masalolin wannan hadisi, wa fil babu, a wannan babi, min malam ya zakurhu Tirmidhi, akwai wanda Imamu Tirmidhi kuma bai kawo ba. Dan al'ada Imamu Tirmidhi ya ce yakan ce wa fil babu ko A wannan ai bai ba. To akwai an Ibn Abbas, shine hadisin da muka kama da muka ce shine ya inganta ma wannan hadisi. Sannan akwai Umar bin al-Khattabi, akwai Sayyidina Umar ma dan Khattabi, shi ma ya rawaito irin wannan hadisin. Bari mu karanta hadisin Umar din, Sayyidina Umar din. Yace farawahu Abu Dawuda, ai mun karanta ne Ibn Abbas yanzu ko? An gane ko? Amma Imam Tirmidhi ai bai ishara zuwa gare shi ba, inda yake cewa wa fil babi, ai yana yin ishara sai ya ce an Ibn Abbas, ai bai ba. Sannan ya ce wa Umar ma duk bai ba. To amma al-Iraqi ya kwakulo mana, ya gano mana. Sai ya ce ga ruwayar Sayyidina Umar, shine min riwayati Hisham bin Sa'd an Zaid bin Aslama an abihi kala, ya ce sami'tu Umar bin al-Khattabi, na ji Sayyidina Umar dan Khattabi ya kula yana cewa fi ramalani ne wal kashfu anil manakibi kada da Allahu al-islama wa nafal kufra wa ahlihi. Yanzu wani zai iya cewa wai dan me ake yin sassarfa ko a aikin me in an je dawafi ko? Zai ce dan me ake buɗe kafada ne, kafada ta hagu, alhali Allah ya shimfiɗa musulunci ya kuma fatattaki kafirci da ahalin kafirai. A zamanin sai na Umar yake bari haka, ba an buɗe maka ba kuma babu wani kafirci a maka. Yace wani zai faɗa ka aiko? Yace to wa ma'a zalika, mu tare da haka la nadda'i shay, la nad'u shay'an, ba za mu taɓa barin wani abu ba kunna naf'aluhu ala hadi rasulillah, da muka kasance muna aikatawa a zamanin annabi. Annabi yana yi. Kaga ai gyara yake so idan wani zai wannan tunanin, tunda akwai, ba mun karanta ma a baya ba wanda suke cewa an ramala an shafe shi ko? To ai har kashe faɗin ba na gaba da suka ce an shafe shi tunda an yi shi da sababi, sababin ya kau, yanzu sai a daina kenan. Shine sai na Umar yake cewa a'a, tunda mun yi shi a zamanin annabi, yanzu ma za mu ci gaba da yin sa. Don haka sunna ne jama'a, ci gaba da yi sassarfa a umra idan ka je dawaful qudumi, an gane, a wannan dawafin da shi da ittiba'i da a ci gaba da yi, kuma duk sunna ne. Dan Allah ya kaddara ma kai kana ladan sunna, in baka yi ba baka da zunubi. Shine ma'ana kuma aikin hajjin ka garau, a kiyaye da kyau. Malam yake cewa a nan malam ya kawo jawabai masu yawan gaske na saɓanin da aka samu tsakanin malamai, shine mas'ala ta ƙarshe, cewa wasu na cewa ba za a yi ba, wasu na cewa za a yi kaza kaza. Shine malam al-Itubi yake cewa kai hadha al-bahth alladhi takallama fihi al-Iraqi fil ittiba'i fi sa'i wa hatta fi rak'atay at-tawafi, sai ya ce bahthun fi madhhab ash-Shafi'i wa laysa bahsan hadithiyan, fa innahu la yasuhu anhu annahu sallallahu alaihi wasallama ittaba'a fi ghairi at-tawafi fala yanbaghi an yultafata ilayhi. Wasu magana ake ta yi cewa lallai yayin da za a yi ittiba'i, maganganun da ya ta kawowa ne mala, lallai za a yi shi a dawafin ƙudumi na farko kenan dai, kamar yadda a dawafin ƙudumi ake arramalu ko. Sannan ana gama yin dawafin, to kuma za ka cire wannan mayafin naka ka rufe kafaɗarka saboda dawafin rakatayil dawafu da za a yi. Idan kai dawafin ainihin dawafin nan ko kuma har ci gaba da salloli suke, don sai su wuni, zai ga wani ya wuni malam nan sa buɗe yana ta yawan sa malam haka, wanda bai kamata ba. Ina fatan an gane. To sallah haramun ne ka ce za ka yi sallah ka faɗa ka tana buɗe, ana gamawa sai a rufe, sai a ci gaba da ainihin ibada, sai a ci gaba da shauransu. Shi inda ake yin sa kawai ana yin sa a dawaful qudum da ka zo, idan kai dawa kai duk dawafin da ka san za ka yi sassarfa. A wani dawafi ake sassarfa? Dawafin farko ne na umara ne da ka zo sai ake ce ma dawaful qudum kuma dawafin umara. Aikin haji ne da ka zo za ka yi kirani ne, an gane, ko ifradi ne, ko ma menene, kana shigowa shine farkon shigowar ka maka, shine farkon dawafin da za ka yi. To wannan dawafin shi za ka yi sassarfa, a shi za ka yi ittibai. In an gama duk wani dawafi ba gare. Allah ya datar da mu. Jama'a sai mu sa alama ana, sai idan Allah ya rubuta mana bayan sallah, dan za mu dan taba wannan littafin ne, ko ba haka ba ne ko? To Ubangiji ya yassare mana ya taimake mu, ibada ne. Allah ka sa mu za mu dora din. Ni ma san man fensir in dora in dan yi alama yau daga yau insha Allah. Sai kuma bayan sallah kamar yadda muka saba da sati 2, da ina cewa kwana 10, to nan an ƙara sati 2 ko, sai in Allah ya kaddara mana ko kuwa in Allah ya rubuta mana, to sai mu dawo mu dora. Amin. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa mu za mu zo mu dora din. Eh, idan ba a samu ba to Allah ya kawo wanda zai dora. Allah ka cika mana ladan mu, Allah ka taimake mu, Allah ya ji.